Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Hepatitis ko kuma cutar hanta cuta ce da take haifar da kumburin hanta. Mafi yawancin lokuta ana ambaton cutar da cutar sari kanoƙe domin mutane da dama masu fama da cutar ba su ma san sun harbu da ita ba. Wasu kuma suna samun alamominta amma ba sosai ba. Ana iya kamuwa da cutar ta hanta a sanadiyar wani yanayi na lafiya, lalacewar hanta ta sakamakon shan barasa, ko kuma galibi ana harbuwa da cutar daga ƙwayoyin cututtuka. Akwai nau'ukan cutar guda biyar da A, B, C, D da A. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce sama da mutane miliyan 91 a Afirka suna rayuwa da wannan cuta nau'in B ko C, waɗanda suka kasance mafi haɗari na cutar. Nau'ukan cutar hanta na ajin A da A suna yaɗuwa ne ta abinci ko kuma ruwan da yake ɗauke da ƙwayoyin cutar. Nau'ukan cutar hanta na ajin A da A suna yaɗuwa ne ta abinci ko kuma ruwan da yake ɗauke da ƙwayoyin cutar. Ba a fiye cin karo da nau'in cutar da ke ajin D ba, sannan an fi samunta tare da nau'in ajin B. Ga ƙarin bayani.
Ciwon hanta wani ciwo ne na kumburin hanta wanda cututtuka da dama ke kawo shi. Ciwon yana yaɗuwa ne ta hanyar shigan jinin da ke ɗauke da cutar zuwa jikin wani, ko kuma ta sauran nau'ukan ruwan jiki. Sannan masu fama da ciwon suna iya kamuwa da sankarar hanta. A nahiyar Afirka, nau'ukan ciwon da aka fi samu su ne hepatitis B da C, kuma miliyoyin mutane ne ke ɗauke da ciwon. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi ƙiyasin cewa mutane biliyan 2 a faɗin duniya ne ke ɗauke da ciwon na hanta a matakin B. Daga cikin adadin kuma mutane miliyan 350 suna matsanancin mataki ne na ciwon, kuma mutane miliyan 65 daga cikinsu a yankin kudu da hamadar Sahara suke. Uganda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi fama da masu ɗauke da cutar, inda ake da kashi 4.3 cikin ɗari na manyan mutane da ke ɗauke da cutar a matakin B.
Hepatitis B prevalence in Uganda is at about 10%, but that is very variable, ranging from about 4% in southeastern Uganda and about up to 25% in northwestern Uganda.
Ciwon hanta na hepatitis B yana yaɗuwa ne da kimanin kashi 10 cikin ɗari, amma yana canjawa zuwa kashi 4 cikin ɗari a yammacin Uganda zuwa har kashi 25 cikin ɗari a arewa maso yammacin Uganda.
For hepatitis C, the figures are not very well known.
Allurar rigakafin cutar za ta iya zama hanyar magance ƙyama da tsangwama da mutane ke fuskanta.
A hepatitis B vaccination can be a door to stigma and discrimination.
Derek Izibayo, ɗalibin jami'a da ke fama da cutar, ya gano ya kamu da ita ne bayan da ya je aka yi mashi wani gwaji na tilas a asibitin jami'arsu.
Derek Izibayo, a university student battling the infection, found this out the hard way after mandatory testing at the university's hospital.
It was last 2 months when I went to the university hospital for a checkup.
A watanni 2 da suka gabata lokacin da na je asibitin jami'ar domin duba lafiyata, abu mara daɗin ji shi ne an gano ina ɗauke da cutar.
So they said reaching at the hospital, I found I was positive.
Nakan ji alamominta, kuma kashi 99 cikin ɗari alamun cutar ne.
I used to hear the signs and symptoms, and 99% of the symptoms, I had them.
Akasarin mutane suna da mummunan fahimta a kan cutar, sai wasu su fara ƙyamarka suna gudunka.
Most of the people, the public, they have
Lutamaguzi Emmanuel, daraktan wata ƙungiya da ke taimakawa masu fama da ciwon hanta, ya ce yawan kuɗin da masu cutar ke kashewa wata babbar matsala ce ita ma.
In Uganda, we still have a very big problem when it
A Uganda har yanzu muna da babbar matsala ta fuskar yin magani ga masu fama da ciwon hepatitis C saboda yana da tsada sosai.
The difficulty is the medicines available for hepatitis C are very expensive, out of reach for most of the population, and they are complicated.
Matsalar ita ce magungunan da ake da su na hepatitis C suna da tsada sosai. Mutane da yawa ba su da ƙarfin siyan su, sannan suna da sarƙaƙiya. Sai dai Uganda ta duƙufa wajen ganin ta kawar da cutar baki ɗaya, inda ta fi dogaro a kan rigakafi ga jarirai da sauran mutane da ke cikin haɗari. Yaƙi da cutar hepatitis B a Uganda abu ne da ke ci gaba da gudana, amma ga ma'aikatan lafiya da mutane da ke ɗauke da cutar, ana fatan ci gaba da faɗakarwa da kuma ilmantarwa a game da cutar zai iya sa a ceto rayuka da dama.